Kwanan baya ina fatan mun yi magana akan wadda suka riƙe hadisin manzo Allah har suke danganta cewa iyayensa na wuta. Farkon addinin musulunci, in manzo Allah ya fito makaranta, masallaci inda ake zama a ɗauki karatu da ilimi da fatawa da hukunce-hukunce addinin musulunci, abin da yake farawa sai ce ne, akwai wanda ya mafarki? In akwai, a fassara masa. Wannan bai ishe ka ba? In akwai, a fassara masa. In aka gama wannan, sai ya ce, akwai mai tambaya? Tambayar ba irin nawa da kai ba ne. Wai ma yanzu ana cewa, suna cewa za a yi sallah ila Alhamis, ko suna cewa za a yi sallah kila Juma'a. Kai da ka tambaye ni da ni da ka tambaya, akwai wata a hannuna ne? Ni da kai ba abu ɗaya ba ne. Ba an ce an gani ba ne muka ɗauka, kuma a ce an gani mu ajiye. Me yasa ka tambaye ni? Wai kana da natsuwa, kila ni ina bibiya ko na bibiya. To wadda addinin musulunci shari'a ta sanar mana a ƙasa shi za mu ɗauka, tunda ba na ga wata ba ne. To ba irin wannan tambayar ba ne. Tambaya ne wadda yake ba wadda zai amsa shi sai annabin Allah ko waliyin Allah. Domin sai mutum ya zo ya ce, ya Rasulullahi, wani lokaci can wajen shekara 8 ko 30 ko 40, wata yarinya ta taɓata. Ya Rasulullahi, ko yarinya ne tana raye? Ce tana nan da rai. Ba mafarki ba ne. Ya ce tana nan da rai, za ku sadu da ita, amma ba yanzu ba. Tana nan da rai, ai ta girma ba yanzu, tana hannun Kiristoci da ko tana hannun Yahudawa, duk zai gaya maka. Sai da wani mutum ya zo ya ce, ya Rasulullahi, na yi mafarki na ga wani da wani a wuri kaza, an ce kaza, an ce kaza. Daga rana aka soke lasin fassara mafarki. Ya ce ya yi mafarki ya ga Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar a wuri kaza, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Daga nan aka soke fassarar mafarkin. Sai shi kuma wannan, su biyu ne a lokaci ɗaya suka tambayi manzo Allah, ya ce, ya Rasulullahi, wane ne babana? Shi da ya tashi tun yana ƙarami an ce shege ne. Mahaifiyarsa kuma ta ce ita ga inda ta je ta yi aure, ta haife shi, mahaifin shi ya rasu, ta bar wurin, ba ta sake wawansu ba, wasu ba sake waiwaya ba. Wannan ba ne yau a rayuwar mu ba sake waiwaya ba. Sai ce, wane ne babana? Sai ce, wani dan wani a wuri kaza. Ya tashi da murna, an ce har sai da ya rawa a gaban manzo Allah. Ba abin da babarsa ta gaya masa kenan. Sai shi kuma wannan sai ya tashi ya ce, Rasulullahi, babana yanzu yana ina? Sai ya ce yana wuta. Ba Allah kuke tunanin fuskar mutumin nan, ya fuskar sa yake? Sai shuru ya ɗauki wuta. Majalisar ma ta shuru. Kanka ce manzo Allah ya kuskure. A akwai inda ake so a zo wannan wurin ne, wajen hanyar da za a je wurin. Da gobe ta dawo, da gobe ta dawo, sai za ta ce, zo ba Allah, ai babanka na wuta, ni ma babana na wuta. Kuma ittifaqan mutane su yi ba kokonto cikin kakannin manzo Allah yake nufi, ba mahaifinsa ba ne. To wannan shine rashin bibiya. Wasu sai suka ɗauki kalmar ai annabi shi ya faɗa da kanshi. Ba za mu hadisin ba ƙarya ba ne. Wa iz qala Ibrahimu li abihi Azara atattakhizu asnaman aliha inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin. Ko kuma iz qala Ibrahim ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'an la ta'budu ash-shaytan ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi. Duk wa'innan malamai sun yi ittifaqi ba mahaifinsa ba ne, ba mahaifinsa ba ne. Idan mahaifinsa ne, kakan manzon Allah ne, kuma baya yiwuwa. Kuma kakannin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko da ba su yi addinin musulunci ba, wa zo da addinin musulunci? Lokacin da ya zo suna ina? Suna ina? Da sun mutu. To shi kenan, wa'inda suka yi addini kafin zuwa manzo Allah, mai hukunci su? Mai hukunci su? Wuta za su tafi? Babu. Ana ce musu ahlul fatrati. Saboda haka ba kawai al'amarin su kawai yana hannun Allah ne. Kuma malamai su yi ittifaki ba wuta za su tafi ba. Amma a cikin su wanda suka yi bautan gumaka wuta za su tafi. A cikin su wuta za su tafi. To saboda haka ba ka da wani hujja da zaka sake baki, musamman ko kana so girmamawa zuwa ga janibin manzo Allah, ka faɗa irin waɗannan kalmomi. Wallahi musulmai ba gyara annabi suka yi ba, ba wanda ya gyara annabi. Wa ma ya san shi balle ya gyara shi? Wa ma ya san shi? Ka san shi ne balle ka gyara shi? Saboda haka wai wata an je wajen.